الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Hadisin mu na yau hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: أعدت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. واقرأوا إن شئتم: فلا تألف نفس ما أخفيت لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. متفق عليه. Haƙƙi ne akan bawa wanda yake haƙƙi ne akan ijiyar da take son aljanna kada ta riƙa kwana kaɗai. Haƙƙi ne kuma ga ijiyar da take jin tsoron wuta kada ta yi kwana, saboda duniya wani ɗan lokaci ne kaɗan, lahira ta fi kuma ta fi wanzuwa. Amma sai dai da yawa daga cikin mutane a yanzu sun fitinu da sha'anin duniya, suna son duniya wadda take da duniya al'amarinta kaɗan ne, sai suka manci da lahira wanda ke gidan ni'ima ne. Mutum ya ba da lokaci ne gaba ɗaya, awa 24 wajen neman duniya, amma bai ba da awa guda ba don ya yi karatu, ya karanta Alkur'ani ko kuma ya fassara wani abu na addini, ya nemi guzuri. Kuma neman guzuri shi ake samu a ranar ƙiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Abinda mutum ya gabatar na kyaukyawan aiki zai same shi a ranar ƙiyama, Allah mai sakamako da abin da ya karanta. Allah ka sanya mu cikin masu tashi cikin dare muna ibada, musamman kwanakin watan Ramadan da ke zuwa mai tarin alkhairi. Assalamu.